Duniyar Ƙaddara, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Daga ɓangaren Fara da kiran Mamma ya shigo ma a waya, wani ɗan karen daɗi ne ya tsirga mata. Ta yi saurin ɗagawa tana kai wayar kunnenta, don har cikin ranta tana son Mamma kamar yadda ita ma take nuna mata soyayya. Tana ɗagawa ta fashe mata da kuka. A rikice Mamma ta ce, "Auta, lafiya kuwa? Me ya faru da kuka haka ni Hindatu?" "Babu lafiya Mamma, ina cikin damuwa da tashin hankali. Na je gidan jiya kawai na tarar ba nan sai mama kaɗai. Yau kuma sai ga tashin hankalin da ya fi na jiyan ya riske ni." Hankali tashe Mamma ta ce, "I'm so sorry baby na. Ai ba zan jima ba zan dawo, ko dan saboda halin da ake ciki. Dan yanzu haka ma na kammala tura kaya Morocco, na Najeriya suka rage kawai insha Allah. Amma me kika je yi gida? Wani kuma irin tashin hankali kike a ciki?" "Kannan yaya Abdul ne suka zo jiya, har da yarinyar nan mara kunya da ta ji man ciwo a kafa." Mamma, duk ba ma wannan ba. Wallahi yaya Abdulmutallif ya haifi yaro da wata a waje, ko kuma ya yi aure a ɓoye ba da sanin mu ba. Ta ƙara maganar da fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fara, wani irin magana ne wannan? Ya haifi ɗa da wata fakewa ya faɗa miki? Wace ce ita wadda ta haifi ɗa kuma? Mamma ta faɗa ita ma cikin tashin hankali. Mamma, wallahi ni ma ban sani ba. Yanzu nan na ga yarinyar tana waya da yaron da Mus'ab. Shine Mus'ab ɗin ya sanar min yaron na Abdulmutallib ne. Kin ga ko in dai ba a waje wata ta haifa masa shi ba, wallahi aure ya a ɓoye ba mu sani ba. In dai hakan ta faru mutuwa zan yi Mamma. Duk ina duk rintsi ba zan bari hakan ta faru ba. Kai, ina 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 Fara, dan wallahi har abada ba zan yi sakacin da Kabir zai ƙwace min Abdulmutallib ba. Na yi alƙawarin tarkon da suke ganin za su dana masa ya faɗa ba zan bari ya yi tasiri ba. Dan haihuwarki ita ce kawai raba gardama a tsakaninmu. Kin ga kuwa hakan na nufin babu wata mace da ta isa zuwa ta haihu da Abdulmutallib a ɓoye ma ban sani ba. Ki kwantar da hankalinki, yau ɗin nan zan baro China kuwa, dan ba ni da wata natsuwar zaman yin abin da na zo yi din. Daga haka ta yanke wayar. Fadawa Fara ta saman gadonta tare da fashewa da kuka mai cin rai. Ji take tamkar numfashinta zai rabu da gangar jikinta. Dan in dar wannan dan ya tabbata na Abdulmutallib, ta san ita kam rayuwarta ta zo ƙarshe. Kenan bayan ita ya taɓa sanin wata mace a duniya, ya taɓa daidai farin cikin da yake bata da wata mace? Kai ina, wallahi hakan ba zai yiwu ba. Ta faɗa a fili tana fashewa da matsanancin kuka, ta miƙe ta fito daga ɗakin. Ficewa ta daga gidan don ta rantse ba za ta sake kwana ba sai Mamma ta dawo sun ji daga ina aka samo Little. Ko kallon su Zinnira da ke falo zaune Fara ba ta yi ba, ta nufi hanyar fita abinta. Ko kallon su Zinnira ba ta yi ba da suke zaune a falon, ta nufi hanyar fita abinta. Da kallo suka bi ta a tsorace. Cikin damuwa Jamal ya ce, "Gaskiya yayi musu abba yi tunani ba. Me yasa shi ma ya faɗi cewar ɗan yayanmu ne bayan ya san halin Anti Fara da kishi? Gashi nan wannan maganar da shi yake gani yayi akan wasa, gashi tana neman zama babba." Wasu hawaye ne masu zafi suka sake silalo mazinnira, don ita a yanzu damuwarta daban da tasu. Bata ga laifin Fara ba, don ko ita da ta haifi Little har yanzu ta kasa fita daga rudanin kamannin da yake yi da yaya Adnan. Balle ita da ta ga komai sa mata yau, ai komai ta yi bai kamata a ga laifinta ba. Tunda ta haifi Little, yau shine karan farko da ta tsinci kanta a matsanancin tashin hankali tun bayan barowar ta danya. A can ko wajen su Hajiya Iya an kira musu Abdan ya mafara bayani akan wasa yake mata. Hajiya Iya da Khalifa sun fito dan a bata wayar, amma suka samu ta fice. Cikin damuwa suka sake shiga, dan ba ita kadai ba har su Hajiya Iya ganin kamannin yaron da yake din suka yi sosai fiye da kullum a yau. Hajiya Iya ta dubi Khalifa da ya yanke kiran ta ce, "Ina Modibban yake har ya bari ta fita?" Kansa ya girgiza mata alamar bai sani ba, sai su Bahijja ne suka sanar mata sun gafa kamar ya fita. Fita kuma to lafiya? Hajiya Iya ta faɗa. Khalifa da zuciyarta ta bashi inda yayan nasu yake ya ce, "Gireni ina zuwa, ina ga yana baya. Kin san shi idan ransa ya ɓaci ya fi buƙatar ya killace kansa inda babu hayaniyar komai." Ba tare da ya jira amsar ta ba ya fita shi ma. Kamar yadda ya hasashe a can bayan ya same su yana ta kai kawo, hannayensa goye a baya. Har ya ƙaraso gab da shi bai san da zuwan Khalifan ba, dan har ga Allah kamannin yaron da shi ƙara girgita shi suke yi. Zai iya rantsewa tun da ya ga yaron.
Nan bai ƙara barci mai daɗi ba, babu mafarkinsa. Dauriya kawai yake a ɗan tsakanin nan har Hajiya Iya ta samu lafiya, amma da tuni ya koma Najeriya don kawai ya ga asalin mahaifin yaron nan shi kam. Sai dai kuma abin da ya faru a yau ya ƙara tada masa tsimin kwaɗayin son zuwa Najeriya. Ko ita farajin gaskiyar zancen ya saka shi mata uzuri, don in har shi da yaron ke kama da shi zai iya rikicewa, dole ne ita ya ga fiye da haka a gare ta, musamman da ya santa da shegen zafin kishin tsiya. A yanzu babu ma abin da zuciyarta ba za ta hasaso mata ba game da yaron, kamar yadda shi kansa duk da an ce yaron dan gwangwarsu ne, zuciyarsa ta ki samun natsuwa. Yayanmu, Khalifa ya kira shi cike da damuwa. Jiyowa ya kalle sa, sai dai bai yi magana ba. Khalifa ya karasa takowa gare sa, kan sai dan ristinar ƙasa saboda abin da zai faɗa. Yayanmu, ka yi haƙuri, kar abin da Anti Fara ke yi ya dame ka. Dan Allah ku mata uzuri, dole ne ta shiga rudani kamar yadda mu ma din muke a cikin sa tun ganin yaron da muka yi a Najeriya. Kawai dai ita matsalar ta bata da nutsuwar zama ta fahimci abu ne. Karan farko AK ya saki murmushin ƙarfin hali, hannunsa ya dora bisa kafaɗar Khalifa ɗin. Haka ne bestie, Fara ta cancanci uzuri a wajenmu, sai dai menene dalilin musu abu na cewa yaron nawa ne? Wallahi tsokanar ta kawai yake yayan mu. Ka san shi duk da bai da yawan magana yana da son wasa, kuma ina ga ya manta bata ga yaron ba a wancan karan. Kai yake ya shiga jinjinawa yana sauke nan nauyin numfashi, ya sauke hannunsa daga kafadar Khalifa yana mai da su bayansa ya harɗe. Taku biyu yayi ba tare da ya juyo ya kalli Khalifa ba ya ce, Bestie, me zuciyarka ke baka akan kamannina da yaron nan? Babu shiri Khalifa ya kalli bayan nasa da sauri, haka kawai ya ji gabansa ya faɗi, idan in har gaskiya zai fito ya faɗa to komai ma zuciyarsa na bashi, musamman idan tunanin Zinnira ce mahaifiyar yaron ya zo masa are kamar yadda yake zargi. Baki ya buɗe da ƙyar zai yi magana, Hajiya Iya da ta biyo bayansa ta katse sa. Wai tsayuwar me kuke yi a nan? Yarinyar nan fa bata gidan nan. A tare suka juyo suna kallon ta. Takowa yake yi cikin tafiyarsa da babu garaje zuwa inda take, bai kawo wa take nufi ba, don haka ya ce, wace yarinya gire ni? Matar mana. Boyayyen numfashi ya dan sauke a ransa ya ce da sauƙi, tunda ya san dai fara yar gari ce ba za ta je wani waje ba sai gidan mamma. Kar ki damu gire ni, babu inda za ta je sai wajen su mamma. Ya kamata mu je ma ki sha maganin ki. Daga haka ya kama hannunta suka nufi cikin, Khalifa biye da su. Ba samu su Zannira a falon ba sai mai aikin su da ke ƙara gyarawa. Har ɗaki ya raka Hajiya Iya, ganin Zinnira kwance a gado su Bahijja zaune jigun jigum ya sa Hajiya Iya tambayar su ko lafiya. Minal ce ta yi ƙarfin halin faɗin, Gireni, zazzaɓi ne a jikin Zinnira. Ya salam, zazzaɓi kuma? Gireni ta faɗa tana zagayowa inda Zinnira take. Hannu ta sa a goshinta da wuyanta da suka yi zafi rau. Kai aiko jikin da zafi inno, sannu kin ji. Zinnira da bacci bacci ya fara figa ta ɗaga mata kai tana mai da idanuwanta ta lumshe. Yake na tsaye yana kallon sa kamar bai ji mai Hajiya Iyan ke faɗa ba. Sai da ta dube sa ne ya ɗan tako inda suke shi ma. Kan ta yi rankwafo ya sa hannu yana cire bargon da ta lallaɓa. Tashi zaune, ya faɗa ciki ciki. Tun matso ta da yayi kamshin sa ya cika mata hanci. Da ƙyar ta ja numfashi lokacin da ya rankwafo ta, duk da yadda ta ji maganar tasa gab da ita bata miƙe zaunen ba sai idanuwanta da ta rumtse da sauri. Ba kya ji ne? Ya sake faɗa kamar baya so. Idanuwanta ta buɗe a hankali tare da ja baya kaɗan daga kusa da shi kafin ta yunkura da ƙyar ta tashi zaune. Shi ma tsaye ya miƙe da kyau idanuwansa a kanta. Me ke damunki? Wani irin haushi tambayar tasa ta bata. Sai ka ce ba a gabansa matarsa ta shaƙe ta za ta kashe ta ba yake wani mata wannan tambayar. Ba tare da tayar ta kalli sashin da yake ba ta nuna masa wuyanta. Ɗallu yau da idanuwansa da gaba ɗaya suka canza kalar su. Yana ɗauke su daga kallonta ba tare da yayi magana ba ya fice a ɗakin. Suka hijja na bin sa da kallo. Zama Hajiya Iya ta kusa da Zinnira ta kamo ta jikinta tana mata sannu da duba wuyan nata. Duk da bata kasance fara ta ba ana ganin shatin hannun fara a wuya saboda ba shakar wasa ta yi mata ba. Gashi wajen kiciniyar ƙwace ta kuma duk an jijji mata ciwo da farce. Shigowarsa shi da Khalifa ta saka su kallon su. Khalifa ya karaso inda suke ya zauna a bakin gadon shi ma yana mata sannu. Ta shiga magani ki sha zai saki insha Allah. Babu musu ta tashi zaune ta amshi ruwa da maganin hannun Khalifa ɗin ta sha. Tana gama sha kwanciya ta yi ta koma ta yi jikin Gireni. Hakan ya sa ɗakin ɗaukar shiru na wani lokaci, kowa da abin da yake sakawa da kwancewa a cikin ransa game da al'amarin. Danya. Ko.
Da su Inna suka iso dan ya mahaifiyar Babawo ta buƙaci wucewa da Karima gidanta, amma sai Inna ta gefiyar a cewar ta sai sun san me ya faru tsakanin Karima da Babawo, ko da hakan za ta kasance. Ba dan innar Babawo ta so ba, dole su haƙura aka wuce da Karima gidan su Inna. Ita kuma ta ce za ta je gida ta dan kimta saboda kwanan asibiti da suka yi, za ta same su daga baya, don tana son ta dan haɗo ma Karimar kayan kunu kafin Babawan ya ga dama ya zo. Baki a mari Inna ta amsa mata tana jin hannun Karima suka shige cikin gidan. Tun a farkon shigowa gidan idanun Inna suka sauka akan Hajjalanti sosai, ta waro idanu waje tana kallon Hajjalanti da ita ma ita take kallo. Ni Asabe, me nake gani haka kamar Hajjalanti? Idan muhalki nake karkuta da ni dan Allah jama'a. Cikin dariyar yaƙe Hajjalanti ta ce, ba muhalki kike ba Asabe, ni ce dai aminiyarki a zahirance walle. Jikin Inna na bari ta kwanto jaririyar Karima da ke goye a bayanta ta miƙa masa da ta fito daga ɗaki don yau a nan ta kwana. Ku shiga ciki, Sa'a ki zo ki haɗa murhu a sa ma 'yar uwarki ruwan wanka. Cikin ɗaukin ganin bebi Sa'a ta amsa tana kwala mata ne da ke barci a ɗaki, ko sallar asuba ba ta yi ba kira dan ta zo ta ga bebi. Karima ko gaida Hajjalanti ba ta yi ba, ta shige ɗakin Inna dan burinta kawai ta kwanta ta huta maranta. Hajjalanti dama rai kan gare, Inna ta faɗa tana zama a kusa da ita cike da jimami. A raunana Hajjalanta ta ce, ba lafiya ba ce ta ɓoye na ai Asabe, bayan Allah ma ya kaddara da sauran shan ruwa na a duniya da wannan zancen muke ba ana. Mun gani bani, mun ga bani. Mi kuma ya faru Hajjalanti? Dan ko baki hidi ba, duk wanda ya dube ki ya san akwai damuwa. Duk kibarkin nan ta zube, kin yi baki. Hannu Hajjalanta ta sa ta sharce hawayen da suka cika mata ido. Asabe, ai tun tahiyar da ne da diyar gidan nan abin kaddara ina baro garin Katsina, ashe yan doka na biye da ni. Wallahi suka yi ram da ni aka sake maida ni cikin garin Katsina. Ashe wata mata ce da na ɗauka diyanta a ciranta ta shune na gare su. Kai mun buture. Hajjalan take ce, kin auna arziki ke kau, ba ma ƙarami ba Asabe. Idan na yi wata 2 a wajen yan doka kafin su gaji da zama na wajen su babu mai beli na suka mika ni gidan yari, wai za su kai ni kotu. Zancen da nake miki, daga ranar babu wanda ya sake bi ta kaina. Ina gidan yari duk tsawon zaman nan, sai shekaran jiya wani bawan Allah ya je ya fidda mu mu 200. Sosai in nake ta faman tafa hannu tana sallallami da jajinta mu Hajjalanti da ke matsar hawayen tana azabar da ta sha a gidan yari. Sai da ta gama 'yan hawayenta sannan ta sake duban Inna. Asabe, yanzu abin da ya kawo ni garin nan akan yaran da na ɗiba ne a tahiyar da na yi, dan na san iyayensu hankalinsu a tashe yake. Na fara zuwa nan wajen ki dan na ji ko yarinyar gidan nan ta dawo ita kafin na je sauran gidajen su ma na ji yaya ake ciki. Dan na je can gidan Hajiyar da nake kai ma yaran a Katsina na iske wai ta tafi Saudiya shekara 2 kenan. Dan waige-waige Inna ta fara ganin su Sa'a har yanzu suna ɗaki tare da Karima, don tuni na mata fito tuni ta same su. Ƙasa ƙasa ta mai da muryarta ta ce, ta dawo tun bayan mako 3 da tahiyar ku ai. Cikin zumuɗi da jin daɗi Hajjalanta ta ce, kai Allah na gode maka. Baki Inna ta taɓe tana gyara zama. To ai baki sani ba. Da ɗan ƙunshi ta dawo mana, ni kuma a sanadinsa na kaɗa kanta ta bi duniya. Yanzu haka an ce tana birnin Ikko ta kama ɗaki. Kina dihin ciki ta zo da shi Asabe? Kwarai da gaske Hajjalanti, dan ciki ma ya giyato ya hito duniya. Ta sa ni ƙahin na sa ta barin garin nan bayan na rihe bakin tambadaddiyar gudun kar ta tona mana asiri, dan na hidima duniya cewar yawan ta zubar dama ta tahi tunda da gani sai ke muka san yanda aka yi. Amma Asabe, kar ki ce komai Hajjalanti, dan ke ma kin san komai akan tsanar diyar nan da ne. Kin ga can wajen, ta nuni da kasan turmin su na daka, a can na binne tsiyar. Kin san Malam Kallamu shine yayi mana aikin nan na rihe bakin kowane shege har abada kuma babu mai ji. Ke ma na hidi miki ne dan na san abikiyar cin mushe ce, ke ma kuma baki rihe min komai na rayuwarki ba. Haka ne Asabe, amma ni abin da ya ban mamaki ma, ina yarinyar ta samu ciki to? Ko dai da shi ta tafi dama, dan inda na kai ta ba wata harkar banza ake ba, in ba dai bayan bari na ta samu wajen aiki ba, a can komai ya faru. Su dai suka sani Lantani dai tunda na kaɗa ta kuma bakin kowa ya rihe, miye damuwa ta? Matsala ta kawai tahiyar malam a dalilin barin ta gida. Amma ina ji a jikina shi ma ya kusa dawowa gare ni. Ban gane ba, yi mana ƙarin bayani. Babu musu Inna ta shiga bata labarin komai tana matsar hawaye, dan tana son Baba so mai yawa da ita ma bata san adadi ba a rayuwarta. Sa'a da ke laɓa a bayansa tana jin komai, ta sharce hawaye da fitowa kamar bata ji ba. Ta fara haɗa wutar ɗora ma Karima ruwan wanka kamar yadda innar ta ce. Tana ƙoƙarin aza garwar wankan makwabta suka fara shigowa 'yan balka da ganin kwakwaf, dan sai yanzu labarin dawowar Karima gidan ya fara zuwa.
Kunnuwansu. Daga haka hirarta da Hajjalanta ta watse. Tashi Hajjalantin ta yi mata tafi bayan ta je ta ga bebi ita ma, don mutane sai kallonta suke tunda ita ba boyayya bace a garin dama. Ta yi dillanci kafin fara ɗaukar yara tana kaiwa aikatau birni. Ta tafi ne ran ta makale da zancen inna akan cikin Zinnira. Ita kan wahalar da ta ci a rayuwa ya sa ta yi nadama. Ta nuna ma inna tana tare da ita ne kawai don ta samu bakin zaren da za ta taimaki Zinnira. Dole ne sai ta koma Katsina ta binciko ainihin gaskiyar abin da ya faru da 'yar mutane, ko za ta samu kwanciyar hankali da natsuwar zuciya. Yanzu haka ma za ta je sauran ƙauyukan da ta ɗauko waɗancan yaran ne don ta ji su kuma yaya suke ne. Ta kuma nemi gafarar iyayensu. Firar inna da Hajjalanta ta sa sa'a kuka sosai a yinin yau, saboda 'yan albarkar da ke ta shigowa 'yan barka ya sa take ta ƙoƙarin dannewa har dare ya rufa, saboda ƙudurin da ke ranta ya sa yau ta shirin kwana a gidan nasu. Bata kwanta ba kuwa har wajen 11 da 'yan barka suka gama shigowa. Tidena ta dawo gidan, kallon ta kawai sa'a ta watsar, dan ko uffan bata ce mata ba akan ina ta fito ko ta je, tunda dama zancen nata yawo a gari Tunene na yawon dare. Amma ko an faɗa ma inna sai ta karyata ta ce ana mata ne na sharri ne dan ba a ƙaunarta. Sai da ta ga Tunene ta kwanta sannan ta fito kamar za ta bayi. Ta windan ta leka ɗakin inna ta ga duk sun yi barci, ita da Karima da jaririya. Kan ta tsaye wajen turmin sussukar hatsinsa da inna ta nuna ma Hajjalanta ta nufa. Da na tun da rana ta jiƙa wajen da ruwa don ƙasar ta yi laushi. Aiko an ce dan tana tura turmin ta fara tona da fatanya a hankali tana addu'a. Cikin sa'a Allah ya bata damar tona ƙasar sosai har ta kai ga abin da take buƙata. Wata karamar kwanon tasa ta tono, jikinta har rawa yake, ta ijiye sa gefe. Ta mai da ƙasar wajen da ruwa ta rufe, ta ɗebo busasshen kasa ta zuba, sannan ta mai da turmin ta ɗauka tasar ta je ta ɓoye akan sai da safe za ta yi abin da ya dace. Daga haka ta koma ɗaki cike da damuwa da tashin hankali ta kwanta. Barci ɓarawo shine kawai ya sace sa'a a wannan dare, amma ba wai don ta ji za ta iya yin sa ba. Kuka ta sha sosai na tausayin yar uwarta Zinnira da ta ji inna ta ce wai tana Lagos yanzu tana zaman kanta. Wannan kalma ta tsaya mata a rai, ita ce kuma take ƙara rura wutar tashin hankalinta akan zancen fiye da komai. London. Halin da Zinira take ciki na zazzaɓi ya hana sake tada wata magana a gidan. Duk da kuwa Hajiya Iya da ta ji komai akan kaddarar Zinira, ita da Baffa da ke a nan Najeriya zukatansu ba su huta ba da sakawa da kwancewa akan Little. Haka ma aiki duk da bai san komai game da Zinira ba. Shi nashi tunanin akan kamanninsa da Little ɗin suka tsaya da kuma damuwar Fara. Dan yana son matarsa bai kuma son shigar ta tashin hankali. Ya je can gidan domin lallashinta ya kuma fahimtar da ita gaskiyar zance, ta ki yarda su haɗu. Sai ma kulla kanta da ta yi a ɗakin. Duk lallaba ta da suka shi da mama dan ya sanar mata komai ita ma, amma farfara da ke ta kwasar kuka ta ki buɗewa. Sai ma jiyo ta suka yi tana ta fashe-fashen abubuwa, tana tabbatar masa cewar ta tsane sa, ba kuma za ta sake zaman aure da shi bai je ya zauna da karuwar da ta haifa masa ɗan, ita ta haƙura. Duk da kalamanta na masa zafi a rai, haka ya danne sai yana ci gaba da lallashinta daga inda suke tsaye a bakin ƙofa, don ya san tana da hujjar yin hakan. Sai dai matsalar ta da ta kasa kwantar da hankalinta ta ji ta bakinsa sam saboda rashin man kanta. Duk yanda suka so ta saurare su taki, hakan ne ya ba mamma haushi, ta ce ya tafiyarsa kawai. Idan ta ga dama ta fasa gidan tunda ita bata san lallashi ba. Ba dan ya so ba ya baro gidan ya dawo gida. Ko da ya shigo bai nemi kowa ba, ɗakin sai ya shige kansa na tsara masa na azabar ciwon da yake masa. Wanka yayo ko zai ji sassauci. Yana niyyar kwanciya kiran Baffa ya shigo masa ba tare da tunanin komai bai daga suka gaisa. Me ke faruwa an ji muryar ka haka? Baffa ya faɗa daga can jin yadda yake ɗin ke magana da kyar. Baffa, kaina ke ciwo, ya bashi amsa murya a raunane. Allah ya ƙara afuwa, sai ka daure ka sha magani dan zama da ciwo babu daɗi. Dama na kira ka ne mu yi wata magana. Amma tun da na ji baka da lafiya ma yi daga baya, ka sha magani ko kwanta. Babu damuwa Baffa, mu yi maganar kawai dan sai an jima nake son shan maganin. Yanzu lokacin sallah ya kusa a nan. Dan jin Baffa yayi daga can, dan shi ma dai maganar cin ransa take, yafi buƙatar su yi ta yanzu din ko zai samu sassauci a ransa. Ya sauke numfashi da cewa to shikenan, hakan ma yayi Abdulmutallab. Baffa ya kira ya ainihin sunansa, hakan yasa yake ƙara nutsuwa, gabansa na faɗuwa dan ya tabbatar maganar mai girma ce tunda har Baffa ya kira.
Sunansa na ainihi. Cikin sake bayyanar natsuwarsa ya amsa masa. Baffa ya ci gaba da faɗin, Abdulmutallab, magana ce mai muhimmanci ta sa na kira ka, kuma ina son ka faɗa min gaskiya kamar yadda na san ka. Gaskiyar da zaka faɗa min ce za ta sa na fahimce ka kuma ne maka uzuri. Insha Allah Baffa, za ka samu kowace irin gaskiya ce daga gare ni in har na sani. To alhamdulillah. Akwai yaro da ranar gwaggonka ta zo da shi wanda na tabbatar ba zai yiwu ka manta da shi ba, tunda yanzu in nake sanar min matarka ta gama rikici a kansa saboda ganinsa. I Baffa, ban manta ba, ya amsa masa gabansa na faɗuwa ba tare da ya san dalili ba. Baffa da shi ma cikin ƙarfin hali yake maganar ya ci gaba da faɗin. Abdulmutallab, kafin yin zuciya ta ce kawai ke mun kai kawo akan kamanninka da yaron. Amma zuwa yau da na ji wane ne yaron ya sa ni cikin tashin hankali da damuwar abin da raina ke raya min. Da farko ɗaukar Hauwa'u ce ta haife sa, sai dai a yau suka tabbatar min da Zinnira ce ta haife sa. Zinnira yake ya haɗa sunan Zinnira da ƙyar. Zuciyarsa na wani ƙara kamar za ta faso ƙirji ta fito don kaɗuwar jin zancen. So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.